Faɗan Musulmai da Kirista ya zama ruwan dare a TikTok. Abin mamaki, Babiyana tana karatun Alƙur'ani. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu, za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta na wani Kirista, inda ya fito yake magana akan cewar duk wani musulmi da ya fara tada ko kuma dai ya ƙara tada rigiman faɗan addinin Musulunci ko kuma dai faɗan addinai, to fa wallahi sai ya ci ƙaniyarsa. Inda a halin yanzu fa to musulman masana'antar TikTok sun fara fitowa a fusace, inda suke tofa albarkacin bakin su akan wannan abu da wannan Kirista ya faɗa. Sannan za ku ga abin mamaki yadda Babiyana take karatun Alƙur'ani a cikin wannan wata na Ramadana, inda a halin yanzu fa wannan faifan bidiyo nata ya karaɗe shafukan sada zumunta. Masu sauraron mu, ba tare da na cika ku da surutu ba, ba na saka muku faifan bidiyoyin ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Wa ku saurara, duk uban da ya kuskura ya ƙara kashe wani wai dan saboda an zagi addini ko an yi wani abu, wallahi sai ka ci gindin durin uwarka. Sheguyan iska masu cin kunkuru da warin baki kamar tusa, za ku ci uwar kun kuka ƙara kashe wani. Yanzu na America ta riga ta sa Najeriya kan idonta. Mu ji wani ɗan iska ya ƙara kashe wani wai wai saboda an zagi Allah ko an zagi annabin shi, zai ci gindin durin uwar shi.
Watan mu idan muka je masallaci, musamman kamar ran Juma'a, wanda muna da umarni a Alkur'ani da cewa ran Juma'a ya kamata ka rufe gun sana'arka, ka bar matanka da 'ya'yanka, ko kuma ka tattara matanka da 'ya'yanka ku tafi masallaci don bauta. Wannan umarni ne daga Allah. Sannan idan muka tafi wurin, aka ga limami ya tashi zai mana wa'azi na riƙon amana, kyautatawa mutanen da kake tare da su, wayanda kake business da su, maƙwabtanka da matanka. Idan iyayenka suna raye ka musu biyayya da sauransu, in ba su raye ka dinga musu addu'a da sauransu dai. Sannan sai mu tashi a yi sallah raka'an farko, raka'a na biyu, a sallame. Daga nan sai a zo a yi maka a yi addu'a, addu'an business ne, menene, rashin lafiya ne, duk dai. Daga wannan sai kowa ya tattara takalmansa da iyalansa ya koma gida ko ya koma gun kasuwancinsa. Mu ba a koya mana, ba a aje mu a ƙasa a koya mana tozarta addinin wani. Ba a aje mu a ƙasa a koya mana zagin abin da wani yake girmamawa. Kun ga furfura? Furfura ko na ɗan giya ne, addinin Musulunci ya koyar da kai daga idan mutum yana da furfura ka girmama shi. Da wannan ya sa tunda mu ba a koya mana cin zarafin addinin wani, ba a koya mana zagin abin da wani ya yarda da shi, shi ya sa in ka taɓa namu muke cin kutuman bura uban mutum. Shi ya sa in ka taɓa namu ba za mu taɓa raga maka ba. Ba Amerika ne take kallon mu duk wani musulmin da ya taɓa wani wanda ya zagi annabi ba. Na rantsi maka da girman Allah, ba kai ƙaramin kafiri ba, ba kai ƙaramin arne mai wari najasa irin ka. Wallahi ko Donald Trump da yake da na san shi yana da wayo, yana da ilimi, yana da wayewar respecting ɗin abin da wani ya yarda da shi. Wallahi ko Donald Trump ɗin da kuke ɗaukan shi kamar ubangijinku, wallahi ko shi ya zagi annabi, in dai hannunmu zai riƙe shi, to ba abin da zai hana mu ci kutuman uban shi ba. Ba ma kai kaskantacce ba, ba ma kai ɓera wanda bulala, wanda koboko dorina, wanda dorina don ubanka aka masa maka da shi sai ka faɗi gaskiya. Ba ma kai ba. Donald Trump ɗin da kuka ɗauke shi kamar ubangijin kuɗin, wallahi in shi zai zagi annabi hannunmu ya riƙe shi, to ranar don kutuman ubangi sai dai kwana a lahira. Ku da yake ku abin da kuke bauta man ba kwa daraja shi, ba kwa ganin girman shi, ba kwa iya bayar da rayuwanku saboda shi. Shi yasa kuke iya kaskanta abin da wani ya ce shi wannan red line ne a wurin shi. Mu ba mu ce muku muna bauta ma Annabi Muhammadu ba. Amma halitta ne wanda muke gani bayan Allah babu kamar shi. Mun sa har iyayenmu da mu kanmu. Tunda haka ne, respecting ɗin addini, respecting ɗin Allahnka da kake yi, ko kuma duk wani abin da kake bauta ma, illa ma ya zamanto takalmi kake bauta ma, sai ka bashi wannan respect ɗin. Yanzu a misali baka son a zagi ubanka, to kaga sai ka kar ka zagi uban wani. Wannan shine. Idan kuma dama can kana zagin ubanka a gida, to kaga zaka iya zagin uban wani, tunda ko da an zagi naka ba za ka jawo shi ba, tunda kai kana zagi.
So baka respecting ɗin shi wannan abin da kake bauta ma ba. Shi sa kake ganin ai ku yanzu kuna da wani wanda ya tsaya muku, wanda za ku iya yin wani buran ubanku kuma a kalle ku. To ko wanda ya tsaya muku din ne, in dai hannunmu zai riƙe shi, da yake da shi na san yana da ilimi, yana da wayewa, ba zai yi wannan jahilcin da kake yi ba. In dai shi wanda ya tsaya muku din zai yi, wallahi hannunmu ya je kan shi. Na rantse da Allah ranar sai ya bakunci lahira. Ba ma kai ba, makaramin arni. Wai kana cewa mutane suna wari. Ka dubi wanda tun da Allah ya halicce shi bai taɓa ɗaukan ko fiye wata ya je ya tsarki da shi ba, wai zai ce ma wani yana wari. Wani ɗan bora uba, ko fitsari yayi sai dai ya karkaɗe ya kara gaba. Ko mace ka danne, inda kana gama haka zaka sa kaya ka tafi inda zaka tafi, ba za ka yi wanka ba. Najasa irinka, wai kana kiran wani ƙazami. Sha sha sha.
Bismillahirrahmanirrahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تمور. أستغفر الله. صدق الله العظيم. Zan riƙa biya muku kullum aya 5 daga cikin tabara nan. Sadaka, sadaka. Allah ya raba mu da sharri mai sharri. Allah ba ma nufin kowa da sharri. Ya Ubangiji, ya Allah, albarkacin watan Ramadana, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, albarkacin Kur'ani mai girma, duk mai nufin mu da sharri, ya Allah, duk annoba, masifa, bala'i da take damun Najeriya, ya Allah ka yaye mana. Ya Allah ka raba mu da sharrin 'yan daudu. Ya Allah ka raba mu da sharrin karuwai. Ya Allah ka shirya karuwan da suke Najeriya. Ya Allah ka shirya 'yan daudun da suke Najeriya. Ya Allah ka shirya 'yan kidnappers ɗin da suke Najeriya. Ya Allah ka shirya maƙaryata na Najeriya. Ya Allah ka shirya ɓarayin Najeriya. Ya Allah, babba da yaro, Allah ka kare mu da kariyan nan naka, gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa. Ya Allah ka raba mu da sharrin mai sharri. Ya Allah ka raba mu da sharri wanda suka tsotsi nonon jaraba, nonon masifa. Ya Allah ka raba mu da waɗanda iyayensu ba za su iya karanta Fatiha ba, ba su iya karatun sallah ba, balle su su koyi menene sallah. Ya Allah ka raba mu da miyagun mutane, tsinannu, matsiyata, masu riƙe mutum a zuciya, masu riƙe mutum a zuciya, suna fakewa da addinin Musulunci suna yaɗa alfasadi a doron duniya. Ya Allah ka ɗaukaka Najeriya. Ya Allah ka ɗaukaka Najeriya. Ya Allah ka ɗaukaka Najeriya. Ya Allah ka haɗa kan al'ummar Najeriya. Ya Allah ka haɗa kan Musulmi da Kirista na Arewa. Na gode, a huta lafiya.
To masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labaru, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda wani ɗan masana'antar TikTok ya fito a fusace bisa wani Kirista, inda yake magana akan cewar fa duk wani musulmi da yake so ya ƙara tayar da faɗan addinin Musulunci ko kuma dai faɗan addini, to fa sai ya ci ƙaniyarsa. To a halin yanzu fa wani ɗan masana'antar TikTok ya fito a fusace, inda yake shi ma mayar masa da zazzafan martani cikin kalamai na sanyi, ko kuma dai in ce cikin kalamai masu sanyi. Sannan kun ga yadda abun mamakin da Babiyana ta yi fa a halin yanzu ya karaɗe shafukan sada zumunta na karatun Alƙur'ani a cikin wata mai girma. Inda dama kuma abin da ake so a yawaita yi kenan a cikin wannan wata na Ramadana. Domin kuwa fa a halin yanzu in dai ba karatun Alƙur'ani ba, ban ga me mutum zai yi ba.
Sai dai tasbihi da kuma dai sauransu. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.